Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad kake nan ku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mana yau shine na kama na wata hanya mafi sauƙi yadda ka iya haɗa website da kanka ba tare da ka sha wahala ba. Akwai hanyoyi kala daban-daban da mutum yake bi yake haɗa website. Na farko akwai hanyar abin da ya danganci programming. Na biyu kuma akwai irin application za ga idan ka shiga ta ciki zai baka dama ka iya haɗa website. Na uku akwai wani website ɗin da ka shiga ta ciki kuma ka iya haɗa website. To akwai hanyar da na taɓa nunawa yadda ake haɗa website. Na yi bidiyo sau biyu, to za ga mutane suna tambaya akan cewa idan sun buɗe website ɗin baya buɗuwa. To dukkan website, ko da ce misali ka samu dama da ka iya ƙirƙirar website ɗin free, to amma kuma za ga waɗansu abubuwan sai ka siya kamar domain ko hosting. Amma kuma wani lokacin idan ka ƙirƙiri website ɗin, za ga hosting ɗin ka same shi a free, amma kuma domain ɗin sai ka siya. Hakan yake sa za ga mutum ya rasa ya zai yi saboda shi domain ɗin bai siya ba. Shi yasa idan ya je ya yi searching ɗin website da ya buɗe ba zai gan shi ba saboda babu domain. Kuma website ɗin da na koya guda biyu, duka hosting da domain ɗin duka free ne. Amma kuma a jikin website ɗin da ka buɗe za ga akwai sunan website ɗin. Misali idan blogger ne, za ga an sa misali kktechTube.blogspot.com. Kamar yadda na nuna muku akwai stgame.com, za ga idan ka sa sunan website ɗin akwai sunan stgame ɗin a jiki. Amma idan kana so ka cire irin wannan sunan ya zama akwai domain ɗin da kake buƙata, to shi wannan domain ɗin sai ka siya dole. To shi wannan website ɗin zai baka dama ka iya ƙirƙirar website ba tare ka iya programming ba, kuma hanyar da za ka iya sa domain mai sauƙi, sannan kuma hosting ɗin free ne. Saboda haka ku bi mun bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Abin da aka shine zaka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser, sannan kowace kalar waya zaka iya yi da ita, karamar waya ce, babba ce, Android ce, iPhone ce, duk zaka iya. Masha Allah, don dukkan nuna muku duk wani abu da ya zama dole zan nuna muku yanda ku iya buɗe da shi. Misali abin da zai baku wahala a cikin website ɗin zan nuna muku shafshaf da kanka ka tsaya ka iya saita website ɗin da kanka. Wannan website mai suna jemi.so, sai kai searching ɗin sa haka. Bayan kai searching kamar da kuke gani, za ga ka nuno ma. Bayan sai ka taɓa na farkon jemi.so ɗin, bayan za ga nuno ma haka. Bayan ya nuno ma, kawai za ga ƙarin bayani akan wannan website ɗin. Za ka iya buɗe website na online shopping, za ka iya buɗe website na portfolio, za ka iya buɗe website na blogger haka da a cikin wannan website ɗin. Kuma ya ce shine mafi sauƙi ba tare da ka yi programming ko coding a cikin wannan website ɗin ba. Nan kawai sai ka taɓa get start for free ɗin nan, sai ka taɓa shaka. Bayan ka taɓa sai ka jira zai buɗe, zai baka dama kan cewa ka creating account, saboda dukkan wani website da ka buɗe zaka na gan shi a ciki. Bayan nan kuma idan ka sai domain zaka iya connecting ɗinsa zuwa nan. Na cikin wannan website ɗin zaka iya siyan domain. Domain shine .com ko .ng ko .com.ng ko .net, irin .org ɗin nan duka shine domain. To nan sai ka sa sunanka, full name, sai ka sa Gmail ɗinka a nan, sai ka sa password guda shida zuwa sama, sannan kuma akwai character, bayan nan kuma akwai symbol. Symbol shine wanda ya danganci at ko kuma dot. Bayan nan kuma a cikin sunanka akwai babban baki, misali CUD, to S ɗin ko in ce sa ɗin babba ce, sai ka sa a nan. Bayan nan sai ka taɓa continue with email ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, website ɗin zai buɗe maka. To kamar da kuke gani, shi wannan website ɗin zaka iya buɗe website ɗinka ta amfani da drop and drag. Me ana daga template zaka iya cire wani suna ka sa sunanka, idan ka ga hoto zaka iya cire hoton ka sa hotonka. To nan zai baka dama wani irin website kake so ka buɗe. Akwai online store, akwai link in bio, akwai portfolio, akwai business landing page, sannan akwai personal website. Misali idan online ne kana so ka tallata kayanka, shine zaka taɓa online store ɗin. Abin da aka shine mafi yawanci mun fi gani ko mun sha'awar ganin cewa mu buɗe online ɗin, saboda akwai masu sana'a ƙanana kuma suna so su ga sun buɗe website ɗin su. Kawai sai ka taɓa online store ɗin haka. Bayan ka taɓa zai baka dama ka zaɓa wa wannan website ɗin suna. To misali zan iya cewa KK Online. Bayan ka zaɓi sunan kawai sai ka taɓa next haka. Bayan ka taɓa next sai ka jira, za ga kawo ma tallolin irin template ɗin da yake so ka amfani da shi, wanda kuke gani ga sunan a nan. Bayan sai kai ƙasa, za ga dukkan kalolin template ɗin da idan ka taɓa za ka iya canja wannan template ɗin zuwa naka. Ka ɗan yi ƙasa haka, duk za ka gansu ga sunan. Sai ka zaɓi wanda ya yi ma, duk wanda ya yi ma sai ka zaɓa. Misali bari mu zaɓi guda ɗaya. Misali bari mu zaɓi wannan, sai ka taɓa shi haka. Duk wanda ka gani sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa sai ka taɓa next ɗin nan. Bayan ka taɓa next sai ka ɗan jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma za ga ya nuno ma nan.
Abin da aka yi, tsayawa za ka natsu, dukkan abin da baka buƙata a jikin wannan template ɗin sai ka cire shi ka sa sunanka. Hoto ne ko rubutu, sai ka cire shi ka sa sunanka. Misali, kamar da kuke gani, za ga ana ya nuno ma talla anan, kada wani ya nuno masa. Ka san mutanen mu sun iya cewa bai san me yake nuno masa ba, suna tambaya ne akan cewa wata ya ka gano wannan website din. Kawai sai ka zaɓa kowanne ne, kawai sai ka danna, kan danna rubutun za ga ya tafi. To abin da aka shine, misali nan kana so ka canja sunan nan ko kuma wani rubutu, kawai sai ka taɓa gurin haka. Bayan ka taɓa daidai abin da kake so ka canja, za ga ya nuno ma, sannan ya baka dama ka canja rubutun ko ka canja wani abu da baka buƙata. Yanzu misali zaka iya canjawa kuma kai deleting ɗinsa haka. Kamar da kuke gani, za ku na yi deleting ɗin wani abu haka. Bayan nan zaka iya taɓa wani abun kenan, kana so ka deleting ko ka canza shi, zaka taɓa sai ka deleting ɗinsa. Kamar da kuke gani, za ku ina deleting ɗinsa. In kuma kana so ka adding ɗin wani abun, za ga edit section ɗin nan, sai ka taɓa, sai ka ƙara adding ɗin wani abu. Bayan nan ka zo daidai gona gurin ma ka iya taɓawa haka, shi ma ka iya taɓa edit ɗin nan kamar da kuke gani. Bayan ka taɓa edit, za ga ya nuno ma wani abu. A nan da rubutu da komai da hoto ka a nan za ka tsaya da kanka ka tsaya ka canja. Misali hoton nan, sai ka taɓa haka. Idan kana so ka canja hoton, za ga upload your own image ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, sai ka ɗauko hoton da yake buƙata a sa. Misali bari nemo hoto na. Misali sai ka zaɓi hoton haka. Kamar yadda kuke gani, za ga na adding ɗin hoton, za ga ya nuno maka, sai ka taɓa confirm. Da kuke gani, za ga na ɗora hoton anan, na ɗora wajen su uku ma saboda sauri. A nan za ka iya canja gefen kuɗin kuma za ga advance, sai ka taɓa. Idan abin free ne, ba na kuɗi ba ne, sai ka taɓa free ɗin haka. To duk wanda ya zo ya taɓa wannan hoton ko ya taɓa wannan abin, za ka iya kai masa abin sa free. Idan kuma na kuɗi ne, sai ka taɓa paid ɗin nan, sai ka rubuta kuɗin a nan. A nan da za ka tsaya da kanka ka tsaya ka yi editing ɗin abin da kake buƙata, kar ka yi wani abun ka ce bai yi ba. Idan ka tsaya ka ne, za ka iya design ɗin website ɗinka ba tare da ka iya programming ba, sannan ba tare da ka ba da kuɗi abin da ya danganci sai an buɗe ma website ɗin ba. Za ka iya koma baya bayan ka yi wannan editing ɗin haka. Bayan za ka save project ɗin nan, sai ka taɓa haka. A nan duka za ka tsaya ka editing ɗinsa. To bayan ka gama wannan, za ga a nan akwai editor, bayan nan akwai page, sannan akwai website. A nan sai ka taɓa page ɗin, bayan nan za ga ya nuno mana. Amma wannan abin in ka taɓa shi kamar haka, za ga ya nuno ma update a gefe. Update ma'ana sa domain yanzu free kake yi. Bayan nan ka gama wannan, ka je kai searching ɗin website ɗin naka, za ga nuno ba zai nuno website ɗin ba, zai nuna ma free ne, amma hosting ɗin free ne, domain ɗin ne ba free ba, shi yasa ke noma update ɗin nan. A nan ka je misali idan kana so ka ga me ka editing ɗinsa, idan ka gama editing ɗin kana so ka gan shi yanda duk wanda ya ziyarci website ɗin abin da zai gani, a gefe a sama ɓangaren hannun da hagunka za ga wata alama ido, sai ka taɓa. Kana taɓawa za saboda me? Saboda sai ka sa domain. Kada ka buɗe ka ce free ne, kuma zai baka host free da design ɗin free, domain ɗin ne sai ka siya. Za ka iya sa daga wani website ɗin, misali kamar su GoDaddy, Namecheap, ko kuma irin anan Hausa ko in ce anan Najeriya akwai Anita, akwai website da yawa wanda zaka iya siyan domain a ciki. Sannan kuma shi ma wannan website ɗin ai zaka iya siyan domain ɗin, zaka iya siyan .com, .ng, .online, .org, .com.ng, shi ma ta nan zaka iya siya. To yanzu misali idan kana so ka siya domain ko kai connecting ɗin domain ɗin da ka siya daga wani website ɗin daban, a nan sama za ga edit URL ɗin nan a gefen sunanka. Bayan sai ka taɓa gurin haka. Bayan ka taɓa zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma a nan za ga purchase a domain ɗin nan. Idan kana so ka sayi domain a cikin shi wannan website ɗin, sai ka taɓa purchase ɗin nan. Kana taɓawa ka taɓa search. Ka taɓa search, za ga ya nuno ma domain kala daban-daban, sannan da kuɗin domain ɗin. Kamar kkonline.org za ga $8 da wani abu a shekara. Za ka ga KK Online sale, za ga sunan dai kala daban-daban da domain ɗin. Kamar na faɗa muku, domain dama shine .com.y ɗin nan. Net ɗin nan zaga idan babu irinsa, idan wani yana amfani da irin sunan, zaga ya nuna not available. Anan idan misali kana da wani kamfani ko kuma wani website da aka iya siya kai connecting ɗin wannan domain ɗin da wannan hosting ɗin da kai, zaga connect external domain ɗin nan. Bayan sai ka taɓa connect ɗin. Bayan a cikin nan zaga ya nuno ma "If you own a domain through an external provider, import it." Zaga here a nan, sai ka taɓa here ɗin, zai baka dama kai connecting ɗin DNS da kuma domain ɗin. Sai ka zo nan ka sa domain ɗin da yake a wancan. Misali idan .com ne da ka siya a wancan website ɗin ba a wannan ba, sai ka rubuta. Bayan ka rubuta sai ka taɓa connect ɗin. Abin duka babu wahala. DNS ɗin kana connecting ɗinsa zai baka wani wahala ba, za ka connecting ɗinsa. To kana connecting ɗinsa, normal wannan website ɗin zai zama free ko kuma zai zama live a online. Duk wanda ya searching ɗin www.kkonline.com zai gan shi. Bayan nan kuma akwai abin da ya danganci SEO and the meta tag. SEO shine search engine optimization and the meta tag. Ma'ana dukkan abin da aka yi searching ɗinsa za a iya ganin sunan website ɗinka ya zo. Ga manya ne sun kware sosai akan abin da ya danganci SEO. SEO shine abin da ya danganci Google Search Engine. Idan misali kana so ka yi tagging da waɗansu abubuwa, idan aka yi search ɗin irin abubuwa za a ga website ɗinka ya zo a jeri. To za ka iya taɓa nan sai ka rubuta dukkan waɗannan wani suna.
Sunanka, sunan kamfaninka, sunan wani abu dai wanda za ka yi tagging ɗinsa. Mafi yawanci muna kallon bidiyo a TikTok, za ga a kasan bidiyo mutane suna tagging ɗin waɗansu sunaye haka. Idan kana kallon bidiyo ko kuma wani abu a Facebook, za ga ana tag, irin tag ɗin na hashtag. To za ka iya tagging ɗin waɗansu sunaye wanda zai nuno ma a nan. Bayan za ga idan kana so kai ƙarin bayani akan dukkan wanda ya ziyarci website ɗinka ko searching ɗinsa, Google zai gani. Shine misali KK Online ɗin nan. Don ka taɓa wajen daga short website description, shine ka ɗan yi bayani akan website ɗin, wanda misali kafin mutum ya shiga website ɗin zai ga ƙarin bayani akan wannan website ɗin. Sai ka taɓa haka, kkonline.com website ne da yake sai da kaya mafi sauƙi a arewacin Najeriya. Misali inda Hausa ne da Turanci ne ma ka iya rubutawa kan website ɗin suna da shi. Bayan nan idan kana so ka sa logo ɗinka a jikin shi wannan website ɗin, za ga default logo ɗin nan, za ga update, sai ka taɓa update ɗin. Amma shi wannan dole sai ka sai domain ɗin, ko ka siya a nan ko kuma ka siya a wani website ɗin na daban kai connect ɗin kamar da na faɗa muku. To normal abun babu wahala. Abin da yasa na ce muku akwai amfani da shi free. Lokacin baka san ina zaka je ma ka yi website ɗin ko ka haɗa ba, iya programming ba, baka iya website ba, amma shi wannan zai baka host free. Yanzu misali idan kana so kuma kai adding ɗin wani abun a website ɗinka, sai ka ƙara dawowa cikin wannan website ɗin. Kana dawowa za ga ya baka sunan website ɗin da ka buɗe, ka editing ɗin website ɗin, kai adding ɗin hotuna ko kuma kai rubutu wani abu. To duk wanda ya je can inda ya je searching ɗin website ɗinka, yanzu ina zuwa na searching ɗin KK Online ɗin nan, zai nuno min wannan free trial ɗin saboda free na yi amfani da shi. Sannan kuma idan baka yi sauri ka sai domain ɗin ko ka yi connect ɗin website ɗin naka da domain ba, zuwa kwana 7 zai shut down, sai ka ƙara yin creating ɗin wani website ɗin. Wannan hanya ce ta baka dama ka iya creating ɗin website, sannan kai connecting ɗin hosting ɗin, kai connecting ɗin domain kyauta. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.